Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Ana yawan tambaya akan cewa in mazaje suka shiga aljanna za su samu mata kyawawa, to su matan me za su samu? An yi irin wannan tambayan ma Aisha, tsira da aminci, wanda ta kasance matan manzon Allah. To sai Aisha matan manzon Allah ta ba da amsa ta cewa to su matan za su samu abubuwan da rai ke buƙata da kuma abun da ido bai taba gani ba, za su kuma ji daɗin abun da kunne bai taba ji ba. To kin ga insha Allah in kika samu kika shiga aljanna za ki samu abubuwa masu kyau wanda za su biya miki bukatunki. To abun tambaya a nan shine, dole fa sai kin shiga aljannan. Domin kuwa matuƙar baki shiga aljanna ba, ba za ki samu wannan abubuwan jin daɗin ba.
Wato akwai wani abu da ya faru a Alabama. Wani malami a wani aji yana ta wa'azi, yana ta zafafawa. Bayan yana ta buɗe wuta a wa'azin can sai ya tsaya kuma sai ya tambaya ya ce, me mutum zai yi ya samu ya shiga aljanna? Sai wani ɗan guntu a baya ya tashi ya ce abin da za ka yi shine ka samu ka fara mutuwa. Ya ce mutuwa kawai ake buƙata, kawai shine tikitin ka. To idan mutum ya mutu, idan har ba ka yi haramtaccen rayuwa ba ne, abu ɗaya da za a kyautata maka shine ko a birne ka, ko a ƙona ka ka dawo toka, ko kuma a yanka ka gunduwa gunduwa a watsa masu tsaye su cinye, ya dangana da yanayin al'adanku.
To ina gayyatan ki ki shigo musulunci saboda ki samu ki shiga aljanna, in ba haka ba ba za ki samu ki je aljanna ba.
A yanzu ka mutu ka bar gangan jikinka a duniya, kai kuma ka tafi aljanna. A to abin da yake aljanna ya kamata ka sani, ka san abin da yake aljanna? To ya kamata ka tabbatar kafin kai himma. A to ko a yaren Hindu a sama an san abinci yana da daɗi. A to in kai maci ne, in ka je sama ta nan ɓangaren zaka je. To wasu kuma suna cewa akwai wasu kyawawan mata suna ta yawo wato a sararin samaniya aljanna. A to in kana son irin wannan matan, kai kuma ta wancan ɓangaren zaka je. A to kai kuma in bukatan ka mata ne wanda ba a taɓa saduwa da su ba, to kai kuma wannan ta can ɓangaren zaka. To amma abin da za ku tuna shine da ka mutu fa gangan jikinka ya ruɓe a nan duniya, kai kuma ga ka aljanna. Kana da rai baka da gangan jiki. To me za ka yi da kyawawan mata da kuma abinci mai kyau?
Mun yi imani Jesus na ɗaya daga cikin manyan 'yan aikan Allah subhanahu wata'ala. Mun yadda kuma manzo ne na Allah da suke kiransa wato Christ. Mun yadda kuma da haihuwansa da ban mamaki ba tare da samun saduwan namiji ba, wanda wasu Kiristoci da muke da su a yau ba su yadda haka ba. Mun yadda yana iya tada matattu, amma fa da ikon Allah.
To ya riga ya zama ɓangare na rayuwarmu, ka ji wani na cewa ya imani da wannan, ya imani da wannan, kuma kaga a garin hakan sai kaga an yi imani da komai. To kaga imani yana nufin ka hakikance bayanin da aka ma akan wato rayuwa da ita kanta wato duniyan gaba ɗaya. To amma neman ilimi yana nuna cewa kai baka sani ba tukunna. A rashin sani na kuwa zai iya ba da daman wato sanin wasu abubuwa. Abin da nake nufi, wanda ya ce yana neman sani zai san abubuwa wanda suke su ne zahiri wato na rayuwa. To amma saka ga malamai suna ta gaya muku wasu ilmummuka wanda kai da kanka idan ka nutsu ka fahimta sosai zaka ga ko a hankali ma hankalinka ba zai kama ba. Zaka ga malamai suna ta bayani su ce Allah na sama, kuma suna faɗa da ƙarfin gwiwa da ƙwari da himmatuwa. A to nace sun taɓa ganin sa? Nace shin suna koyar da ku abin da suka gani ne?
Mun yi imani yana warkar da wanda aka haife shi da kuturta da makanta, amma fa da ikon Allah.
To abun fahimta a nan, in za ka yi ta bayani akan abubuwan da wato kai baka tabbatar ba kuma baya cikin iliminka, kuma kana ƙoƙarin ɗaura mutane a kai, to lallai kai maƙaryaci ne. Haka abin da kake yake nufi. To amma saboda ana kan babba ƙarya, a kuma an yi ta rubuta ƙarairayi a littattafai, a kuma mutane da dama sun yi ta maimaita ƙarya a cikin bayanansu, a kuma suna ta yunƙurin wato ɗaura mutane ta hanyoyi wato daban-daban. To amma saboda wasu dabaru sai su ce muku babu dama wato ku yi tambaya. A to mutane da dama za ka ji suna tambaya wai yaya bayanin wato na ruhi? Na ce musu wani ruhi, dama ko kuma hagu? A to ina tabbatar muku da zaran kuka daina yadda da abubuwan da baku tabbatar kuka gansu a zahirance ba, a to a nan zaka ga kun fara samun takaddama da wasu, saboda wasu sun riga sun yadda da wani abu na daban wanda ba su sani ba. A saka ji wani na ce maka shi ya yarda da Allah samsam, baya rikici, baya ta da hankali saboda ya yi imani. To ka sani duk wa'innan abubuwan kai ne kawai kake sakawa a ranka. Akwai imaninka, in aka takura ka dole sai ka yi faɗa. A to ku sani addini ba wai ra'ayin kai ba ne. Kuma duk addinai wato an fara shi ne saboda a samu kawai a mallaki zuciya. Kuma idan kuka duba duk yaƙe-yaƙen duniya ba wai ana yi tsakanin masu gaskiya da marasa gaskiya ba ne, duk da mutane wato hakan suke bayyanawa. To ba gaskiya ba ne. Ana wannan yaƙe-yaƙen ne saboda kawai imanin wani ya saba ma imanin wani. To amma saboda mutane da al'ummai sun ganu akan wato son zuciya, mutane ba su rintsa idonsu akan abubuwa da suka yi nasara a kai, suna hango wasu abubuwan gurin wasu, a kuma mutane suna yanke shawari da hankalinsu ba da littattafai ba, shi sa ake yaƙe-yaƙe.
To a nan za mu dakata a wannan shiri da aka yi haɗe-haɗe na tsakanin kaset ɗin Dr. Zakir Naik da San Guru Nana dangane da ra'ayin saɓanin fahimtansu, kuma a zahiri har yanzu dai ba su yi muƙabala tsakaninsu ba, amma wanda suka zaƙu da a yi muƙabalan suke haɗe-haɗen wannan kaset ɗin. To ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.